Amma mu iyaye ne a wajensu. Akwai bayanan da lokacinsu bai yi ba. Kuma yana daga cikin jarumta lokacin shiru ai shiru, lokacin magana ai magana, shine jarumtaka.
Ciki haramun ne. Duk abin da Jafar Jafar yake ta'ammali da shi, yake takama da shi, gaba ɗaya kaf haramun ne. Kuma ranar gobe kiyama irin wutar da Allah zai sa ku daban take. Dalili,
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da martani guda biyu da aka yi. Martani na farko shine martanin Sheikh Lawan Abubakar Liman masallacin Triumph ga wasu 'yan social media waɗanda suka yada, ga dukkan alamu ɓangaren 'yan siyasar Kwankwasiya ne suka yada wani hoto nashi tare da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, cewa malam ɗin ya je sulhu, yana neman sulhu da shi Abba Kabir Yusuf game da saɓanin da suka yi a baya. Wannan hakan ya ji hankalin malam tun bai yi magana ba ta kai ga ya yi magana. Hoton ya shahara yana yawo a social media, suna cewa an nemi sulhu. A taƙaice dai suna so su alakanta malam da kwaɗayi, duk da ya saba da Abba ɗin, yanzu ya zo yana neman sulhu da shi a cikin wannan gwamnati. Wataƙila suna nufin kuma barazanar da wasu suka riƙa yi akan shi malam ɗin, kamar wani sakare da na gani yana cewa wai Abba yana da dama ya ƙwace limancin malam. To duk irin wannan wawayen wataƙila su ne za su sa a haɗa wancan hoton, ma'ana ba wai su ba da umarni ba, ma'ana maganganun su tunzura wawaye ƴan uwansu su fara yaɗa irin waɗancan hotuna na cewa ainihin wato ga malam can ya je neman sulhu, ma'ana dan a ƙyale shi, wanda hakan ƙarya ne. Hakan ce ta sa malam ya fito ya ƙaryata hakan, yana mai mamakin wannan magana. A cewar malam, yau ai shi malami uban al'umma ne, har 'yan siyasa ɗin malamai iyayensu ne, kuma su kansu 'yan siyasa ɗin sun san haka. Wannan shine martani na farko da za mu gabatar muku, martanin Sheikh Lawan Abubakar Liman masallacin Triumph. Sai martani na biyu shine martanin Ibrahim Soja zuwa ga shahararren ɗan jarida Ja'far Ja'far, inda Ibrahim Soja ɗin ya tuhume shi da cewa abincin da yake ci haram ne, kasancewar sana'arsa ta jarida sana'a ce a cewarsa ta yin ƙage ga wasu ko ɓata sunan wasu ko jefa wasu a cikin musiba, kamar yadda ya ambata. Har ma ya sakin baki ya ce Allah ba zai rahama ga Ja'far Ja'far ba. Subhanallah, wannan kalma ta girmama ta kuma yi muni ƙwarai a ce musulmi ya iya yin hukunci akan dan uwansa musulmi da irin waɗannan kalaman. Duka waɗannan abubuwa guda biyun su ne za mu gabatar muku a cikin wannan shirin a yanzu insha Allahu ta'ala. Mecece matsayar Sheikh Lawan Abubakar Liman masallacin Triumph game da hotunan da ake yaɗawa na cewa ya je sulhu ga wato tsakaninsa da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf? Ku saurari malam yayin da ya martani ga waɗanda suke yaɗa waɗancan hotuna tare da amsoshi gamsassu game da irin wancan ɗanyen aiki wanda ake ƙoƙari a yi masa.
Ba mu da tambaya, amma ina da wani takaitaccen jawabi. Ina jin a yau, ko ban sani ba tun jiya ne abin ya fara faruwa, akwai wani hoto namu da muka ɗauka da gwamna mai ci a yanzu da mataimakinsa, wanda wasu suka ɗauko suka sa a social media suke cewa mun je sulhu. To dan in tausaya wa wasu yasa zan yi maganar, inda akwai masoya da yawa sun ga zage-zagen da ake ta yi, saboda shi masoyi baka da yadda ka iya da shi, wani lokaci dole ka haƙura ka bi uzurinsa. Amma wallahi kun ga mu zero tension. In zaka shekara miliyan kana zagi na, wallahi ko a jikina baya ko ɗaɗa ni da ƙasa, hasali baka san waye ba ni. Amma ba ɗabi'a ta bace wani wai magana wani ta dame ni. Allah bai sa mu wannan ba, na gode wa Allah ya hutar da ni daga wannan. Amma wallahi masoya suna ta magana, daga ciki har akwai wata dattijuwa mace ce ta ce ta gani a group ana ta kaza kaza, dan Allah malam ka yi magana. Ce to wallahi da hajiya ban so dai in yi magana ba. To da farko shi wanda ya kawo hoton sannan ya ce an je sulhu, tambayar da za a yi masa, da wa aka yi faɗa? Kuma yaushe aka yi faɗan? Kuma ya faɗan ya kasance? Kuma waye mai gaskiya, waye mara gaskiya? Kuma me ƙa'idojin da aka ce a kiyaye don sulhun? Abin da nake faɗa ina ƙara nanatawa, shi malami kamar yadda su kansu 'yan siyasa suna faɗa, shi malami uba ne.
To shi baban mutum idan ya masa faɗa sai a ce sun yi faɗa? Ka taɓa jin dan babanka ya ce wani daina kaza, sai ka ce mun yi faɗa da babana? Ai in dai ka yadda malami uba ne, ba a faɗa da shi, kamar yadda ba a faɗa da uba. Abinda muka ɗauki dukkanin 'yan siyasa, duk da yawansu sun haife mu, da yawansu sun girme mu, amma wallahi sun matallahi su ma sun sani kuma suna faɗa, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Da yawansu suna ba mu matsayinmu na iyaye duk da sun girme mu, amma mu iyaye ne a wajensu. Haka Allah ya ga dama. Kakan haifi ɗan da kai ka tsuguna ma ka haife shi, amma Allah sai ya zo ya mai da shi shine uban, kai ka koma kai ne ɗan. Ku kalli baiwar da Allah ya wa Annabi Yusuf. Iyayensa sai da suka dawo ƙarƙashinsa, ‘'yan uwansa sai da suka dawo ƙarƙashinsa. Shin ‘'yan uwansa da suka dawo ƙarƙashinsa ana nufin ya girme su? A'a, yanzu amma ya samu wata ɗaukakar da take sama da tasu. Iyayensa da suka dawo ƙarƙashinsa ana nufin yanzu su sun koma su ne ‘'ya'yan, shi ne uban? A'a, amma yanzu Allah ya ɗaukaka shi ya dawo da su ƙarƙashinsa. Wannan shine abin da muka ɗauki dukkanin 'yan siyasanmu. Wannan hoto da kuke gani shekararsa ɗaya cir yau da yinsa, a damuna aka yi shi. Kuma wata maslaha ce ta al'ummar jihar Kano, su suka neme mu, mu kuma muka je muka yi musu nasiha a kanta. Kuma dukkan ba wai sukan mai suka ko surutun mai surutu ne yake sa ni in yi magana ba, ganin dama ta ce da kuma yadda da abin da zan faɗa. Wallahi duk abin da na faɗa ina yadda da yaƙinin cewa ko a kansa zan iya barin duniya. Na yi imani da wannan. In kaga kuma ban faɗa ba, to abin ne ban gamsu da shi ba tukuna. Kuma da yake ƙila wani ne akan titi ya faɗi maganar, ƙila in shi yana ganin so yake ya kara gwamnan ko ya nuna mu mun ƙasƙanta ko ya wulaƙanta mu, to baka isa baka sa mu faɗi maganar da mun san ba masu maganar bace suka faɗe ta. Idan akwai maslaha, to akwai ranar da zan ɗauko muku tattaunawar da detail ɗin abin da aka yi tattaunawar a kansa. Kuma Allah cikin hikimarsa duk wanda aka yi tattaunawar wanda kuka gani a hoton duk suna nan da rai. To amma wannan kare da doki da jaki ba shi yake sa mai magana ba. Duk surutun mai surutu ya je ya ta yi. Fatan mu Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da al'ummar mu. Mai zagi in ba za ka daina ba, ka ci gaba da yi, a ci gaba da yi, a ci gaba da gashi. Ai dai in ka mutu za ka daina ko? Amma ba ma son ka mutu kana yi, ba ma son ka mutu kana yi, asara za ka yi wa kanka. Kamar yadda na faɗa nake sake nanatawa, lokacin da za ka yi ashar shi ne dai lokacin da da ka yi sebin ɗinsa za ka yi istighfari. Ƙila inda za a gwada maka adadin haruffan zagin da ka yi da adadin haruffan istighfari, ƙila na zagin sun fi na istighfarin yawa. Wannan bala'i kake jawo kanka, wancan kuma tsira kake nema wa kanka. Ya rage maka ka zaɓa ka gasa, a hannunka yake. Ba mu ce duk abin da muka yi daidai muka yi ba, mu 'yan adam ne za mu iya kuskure. Amma wani ya ga cewa zai mana sharri ko zai mana kage ko zai mana kaza, wannan ruwansa ne, wannan ruwansa ne. Akwai bayanan da lokacin su bai yi ba, kuma yana daga cikin jarumta lokacin shiru ai shiru, lokacin magana ai magana, shine jarumtaka. Ai mutumin da bai da lokacin magana ya zama me? Mahaukaci. Mahaukaci ne yake sumbatu. Amma wanda yake da lokacin magana kuma in yayi yayi, wannan shine mai hankali. Lokacin da bani da lokacin in magana sai in yi wani abu. Walillahi alhamdu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da al'ummar mu. Da ka masoya masu jin zafi, wallahi manyan mutane da yawa. Malam yanzu nake ga wasu su ta ƙoƙarin sai sun kare. Ka ba ka da ita ku dan Allah ku ƙyale me na kariyar ku, tafi ku sabga ku. Ku kuka hada su da aiki kila. Shi yake da bayi da abin yi. Yake da lokacin ya ɗauko hoton wancan ya zagi wancan, ya ɗauko hoton wancan ya zagi wancan, shi yake da wannan. Fatan mu Allah ya ganar da shi in mai ganewa ne, Allah ya shiryar da shi in mai shiriwa ne. Mu dai fatan mu shine al'ummar mu. Ba mu da garin da yafi Kano, ba mu da al'ummar da tafi al'ummar musulmi a duk inda take, musamman al'ummar da Allah ya aje mu a cikinta. Idan wannan al'umma ta zauna lafiya, riban mu ce duka. In wannan al'umma ta shiga bala'i, riban mu ce, hasaran mu ce duka. In Kano ta tashi, mu muka yi asara.
In Kano ta zauna lafiya, mu muka ci riba. Kowa gwargwadon lokacin da Allah ya ɗiban masa kafin ka bar kan wannan doron ƙasar. Ka yi iya abin da baka nan wata ran za a ce Allah sarki da wane yana nan da kaza ne, to ka yi ribar rayuwa. Amma ka tafi ba wata rana da za ta kewayo a tuna ka, a kayi gaskiya ko ka yi abu mai kyau a duniya to baka ci ribar duniya ba. Ribar duniya shine ka yi ƙoƙari ka hidimta wa addininka da al'ummarka bayan ibada, ta yadda watan wata rana ko baka nan za a ce Allah sarki ga ranar wane, kuma ta aikin alheri ba ta sharri ba. To da haka wannan shine a takaicen takaicewa. Kuma kamar yadda nake faɗa, nake jan hankalin al'umma baki ɗaya, kuma kamar yadda kun sha ji malamanmu suna faɗa suna nanatawa, mu baya daga cikin manhajinmu jawo al'umma fitina. Mu kullun jawo al'umma me alkhairi muke yi. Inda Ahlus sunna fitinannu ne, abu biyu ne ya isa ya nuna maka mu, shine kashe Malam Jafar da kashe Malam Albani. Su ne abin da kila rayuwar mu ce kawai za a taɓa wacce za mu fusata sama da wannan. Mu ba irin wanda akan passport ba ne za mu tura 'ya'yan mutane a ta kashe su. Mun san kimar yaran da muke karantarwa, muke so su shiryu. Dan me akan takardar passport wacce za mu iya yin wata za mu ce su je su ta zanga-zanga ana kashe su a banza? Wannan sanin rashin sanin kimar 'ya'yan mutane ne, rashin sanin kimar jini ne. Dan me dan ni tsigai tsiyau an zage ni zaka je ka tada hankali kai faɗa da wani? Wani abu da zan faɗa yanzu wanda nake godewa Allah a kansa, iyayen da Allah ya aje mun, kakata da mahaifiyata suna nan da rai. Kakata dattijuwa ce, ba ta da wani ciwo na zamani, ba ta da shi kwaɗa, zero tension ce. Wata rana wani ya taɓa zagi na a social media, ya ci mutunci, ya yi wulaƙanci cikin 'yan wasan kwaikwayo. Sai ƙanwata, ita tana social media, sai ta je ta nuna mata. Sai da na je gaishe ta wata rana, sai ta ce na ji an ce wai wani ya zage ka. Na ce eh wallahi, ai ba komai, ina so in shashantar da magana. Sai ta ce a tsaya ka ji. Sai ta wata karin magana wanda da yawancin karin magana ta a wajejen su na koya. Take cewa wai matsayi ɗan ƙauye ya zo binni sarki ya kore shi. Ma'ana wai an san da shi ma kenan. Ta ce kwantar da hankalinka, da ba a san da kai ba ba za a zage ka ba. Ma'ana wai har ka kai karanka ya kai tsaiko a zage ka. Allah ya sa mu dace, Allah ya shiryar da mu, Allah ya ganar da mu, Allah ya zaunar da al'ummar mu lafiya. Wannan shine iyakar abin da za ku ji yanzu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa
Tabbas darajar malami ta wuce duk yanda ake zato. Kowane mukami mutum ya taka, ba gwamna ba, ba shugaban ƙasa ba, ko duniya kamalka a ce kai ne shugaban duniya gaba ɗaya, to malamai suna sama da kai, domin kai duniya ka sani, ko mu ce duniya aka baka, su kuma an ba su duniya da lahira. Domin hatta kujerar mulkin naka ba za ka san me Allah yake so akan wannan kujerar ka yi ba ya yarda da kai, sai ka bi ta hanyar malamai. To kaga kenan su malamai da duniyar ka da lahirar ka duka zaka kwafo ta ne a wajen su, kasance su ma sun kwafo ne daga wajen fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi sa za mu ga duk dan siyasa mai hankali ba sa insa da malamai, ba ya adawa da su, domin yana kamanta kansa da Fir'auna. A Fir'auna ne cikin adawa da Annabi Musa, yana kamanta kansa da dukkan wasu azzaluman shugabanni da suka yi adawa da annabawan Allah subhanahu wata'ala. Da haka babu wata adawa, ba wani saɓani tsakanin Malam Lawan da gwamna. Ba yi sabanin ba, a magana ce ta sulhu, ta nasiha da gyara da faɗakarwa wacce malamai suke wa shugabanni a kowane lokaci, sawa'un suke kan kujera ko kafin su hau kan kujera ne, kamar da malam ya ambata. Ba tare ɓata lokaci ba, yanzu kuma bari mu gabatar muku da jawabin Ibrahim Soja, inda ya saki shahararren ɗan jarida Ja'far Ja'far, ya tuhume shi da cewa haram yake ci, sannan kuma Allah ba zai rahamshe shi ba. Shakka wannan kalmar ta girmama. Bari mu saurari jawaban Ibrahim Soja.
To, abin da yake tafe da ni, wannan bidiyo ne wanda zan aika da sako zuwa ga ɗan jarida Jafar Jafar. Na farko, abincinka haramun ne, abin shanka haramun ne, rigar da kake sa haramun ce.
Soja, me ya zafi ne haka? Me ya zafi? Me ya zafi haka daga shigowa? Me ya zafi?
Gidan da kake ciki haramun ne. Duk abin da Jafar Jafar yake ta'ammali da shi, yake takama da shi, gaba ɗaya kaf haramun ne. Kuma ranar gobe kiyama irin wutar da Allah zai sa ku daban take. Dalili, baka wata mu'amala, baka da wata kasuwa, baka da wani abin da kake yi a yanzu illa ka bi ɗan uwanka da sharri, illa ka bi ya za ka kai wa mutum kutun gwila, ya za ka kai wa mutum rikodin, Ya za ka yi ka ɗauko wani abu na baƙin ciki wanda ɗan adam ne na sirrinsa a duniya, baka da mu'amalar da kake yi in baka tozartar da ɗan adam ba? To amma ka zo kunya ƙarshe. Jafar Jafar, idan har kai ka isa, kai ɗa ne haifaffe. Jafar Jafar, abin da muke kira da kai a gare ka, a Kano a yanzu ba mu da gwamnati. Akwai waɗanda suke da gwamnatin wucin gadi kafin kotu ta ƙwace. In kai ka isa, ɗan halak ne kai, ka dawo Najeriya, ka dawo jihar Kano. A wannan bidiyon da nake aika sako, ko makusancinka ko abokinka ko masoyinka irin masu zuciya irin taka ko abokanan aiki irin naka, to ga sako ku aika wa Jafar Jafar. Na farko, abin da kake ƙoƙarin ɗaukowa a yanzu, ka haɗa rigima ko ka haɗa kwatankwatamar da baka santa ba, baka da hujja, baka da aikin yi, sai dai ka ga ɗan adam a bala'i ko ka sa ɗan adam a masifa. Burinka kenan, shine harkarka, ita ce abincinka. Kuma da izinin Allah, ranar alkiyama baka cikin waɗanda Allah zai warhama. Dalili?
Subhanallah.
Duk duniya Jafar Jafar ta yi Allah wadarai da kai. Mutane suna tsine ma, mutane suna la'antar ka. Dalili? Hoto ko rubutu da kai ka harba yanar gizo ko ka harba wa mutane akan MD, tsohon MD na KNUPDA, Akita Suleiman Ahmad Abdulwahab. Kake da tunani irin naka na jahilai, na marasa tarbiyya, waɗanda ba su da iyaye, domin duk mutumin da yake da iyaye a raye za su ji abin da yake, za su gaya mar ya ji, za su yi mar tarbiyya ya ɗauka, ba zai ƙoƙarin tozarta ɗan adam ba.
Soja, waɗannan bayanai fa masu kallo za su iya cewa zafin faɗuwa zaɓe ne, shi sa ka shigo kake waɗannan maganganu masu zafi.
Idan ma zafin faɗuwa zaɓe ne, a yanzu alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Duk ɗan APC a tarayyar Najeriya da jihar Kano ba shi da abin da yake wa Allah sai godiya. Dalili? Yau Allah ya nuna wa al'umma su waye Abba Kabir Yusuf. Yau Allah ya nuna wa al'umma waye Kwankwaso. Yau Allah ya nuna wa mecece manufar ɗan Kwankwasiya. Yau an waye gari, yau a ido na Allah ya nuna wa mutanen nan ƙarshen su. Sun zo wucewa a mota gwamnan Kano mai ci a yanzu, Abba Kabir Yusuf, gwamnan wucin gadi. Domin ka je wucewa yau ba a ɗaga ma hannu ba. Dalili?
Anya ko soja, anya ko zai yiwu yadda ake son Abba gida gida a ce ba daga masa hannu ba kuwa?
Bala'i da baƙin ciki da halin haƙula'i. Yau waɗanda suka mallaki duk inda aka giggina ɗin nan gaba ɗaya, babu wani waje gidan gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko na iyalinsa. A'a, abu ne 'yan Kano usul haifaffun Kano ba zuwo ba suka mallaka. Amma yau 'ya'yan mutane sun shiga bala'i, matan mutane sun shiga bala'i, 'yan uwan mutane sun shiga bala'i. Yau wanda ma ba ruwansa, ba ɗan siyasa ba ne, jinin abin da 'yan Kwankwasiya suka ɗauko sun tozarta, sun shiga wahala, an tozartar da al'umma, an wulaƙanta al'umma. To yau da 'yan Kwankwasiya kun zama mujiya, domin duk inda za ku shiga, inda za ku gaya kanku gaskiya, tsinuwa ma kaɗai ta ishe ku da la'anta.
To 'yan uwa, Allah ya muku rahama. Magana ta gaskiya, duk mutumin da yake wata sana'a ya zama da cewa nan sana'ar akwai kage ga wasu ko yarfa ga wasu ko bata sunan wasu ko tozarta wasu ko fallasa wasu, ba shakka akwai shubuha cikin wannan sana'a din, akwai matsala sosai a ciki, akwai haramci karara. To amma shin wani dalilin da suke tabbatar da cewa wanda ake magana akan sa haka yake? Sabaninsa da mai girma gwamna a baya, da wani bidiyo da ya bayyana, tsohon gwamnan Kano a baya, da wani bidiyo da ya bayyana, da abin da suke tuhuma a yanzu, duka abu ne da sai an tsaya an yi nazari sosai a addinance kafin a tabbatar da cewa eh, kaza din ya tabbata, sannan kuma ga hukuncinsa a shari'a. Amma yanke hukunci da ka da abin da ba kotu ce ta tabbatar da hakan a hukunce ko bincike na hukuma ya tabbatar da hakan ba, sannan kuma ba tare da an yi da dalilai na addini na Qur'ani ko na sunna da za su iya hukunta mutum da wannan abun ba, wannan kuskure ne, azarbabi ne a cikin addini wanda bai kamata a ce mutum ya aikata ba. Musamman kalmar cewa Allah ba zai rahamshe shi ba, wannan kuskure ne. Akwai hadisi tabbatacce da manzo Allah ba da labarin wani wanda yake ɗayan yana saban Allah, ɗayan kuma yana da'a. Sai mai da'a yake taiwa mai saban Allah nasiha akan ya daina laifi, ya ƙi daina. Ƙarshe sai ce kaje, Allah ba zai ma rahama ba, Allah ba zai yafe ma ba. Ƙarshe sai Allah jarrabe su suka mutu gaba ɗaya. Sai Allah ya ce ina wannan wanda yake mun rantsuwa ba zan ji kan bawa na ba, yake mun rantsuwa akan bawa na, aka zo da shi. Allah ya ce to kaje, aka sa shi a wuta. Allah Ubangiji ya sa shi a wuta, shi kuma ne ya sa shi a aljanna.
Saboda mai rahamar Allah subhanahu wataala a hannun Allah take, shi yake ba da ita ga wanda ya so. Kuskure ne mutum yi hukunci da cewa Allah ba zai ji kan wani ba, sai dai in wani ɗin nan ya mutu ne kan kafirci. Amma zunubi, inda a ce tunda aka halarci duniya har zuwa tashin alƙiyama duka zunubi yake, haram yake ta ci gaba ɗaya, to fa ba za ka ce Allah ba zai ji kan wani ba, sai idan Allah ne ya faɗa ko manzon Allah ne ya faɗi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya mutu akan kafirci wanda nasi ya tabbatar da wanda ya mutu akan kafirci Allah ba zai rahamshe shi ba. Amma hakan nan mutum yana musulmi yana sallah, ko mai kaga yana aikatawa, ka dai ce ina ji ma tsoron wannan abin ka mutu akai ka cancanci Allah ba zai yafe ma ba, sai dai wata rahama, ko kuma ka cancanci fushin Allah ko karanci zaka iya haɗuwa da rahama, rashin rahamar Ubangiji, rashin tausayin da jin kan Allah in baka tuba ba. Duk irin wannan ka iya faɗa, amma ka yanke kai tsaye ka ce Allah ba zai ji kan wani ba, ana jin tsoron kada reshe je da mujiya bisa hikimar Allah subhanahu wataala. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamda katar ba mu dacewa duniya da lahira, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.